Ranar Lahadin da ta gabata ne wasu bayan Allah a unguwar Kwanar Ɗanbukari kan titin Rafin Daɗi cikin ƙwaryar birnin Katsina ibtila'in harbin bindiga ya same su, kuma ake zargin jami'an da hukumar Hisba ta jihar Katsina take tafiya da su ne suka yi harbin a yayin da suka kai wani samame da nufin kama wasu da hukumar ta ce sun shirya taron DJ a unguwar. Jakadiya ta samu ziyartar iyalan waɗanda harbin bindigar ya ritsa da su, inda muka fara ji daga bakin Ibrahim Umar Mahuta, ɗaya daga cikin mutanen da suka samu raunuka sakamakon harbin bindigar.
To biki ne dai aka yi, amma an yi majalisi an gama, can baya kuma sai aka hare ake DJ wurin. To ni ban san abin da ake yi ba, na kai runwa ne na je in kwashi. Shi ne abin ya faru.
Kai kana cikin masu DJ ko baka ciki?
A ni ba mai DJ ba ne. Irin runwa haka in an yi rasuwa ko biki haka, wa'anda ake kaiwa aka su na je shi na kai wurin, na je na kawa. To na koma wurin kwasowa ne kawai sai aka abin ya zo.
Ya ka ji lokacin da aka harbe ka?
To gaskiya na duk jikina baki ɗaya komi ya canza. Ni ban ma san na ji ciwo ba, ya ƙannena ke cewa ai nan jini nan jini. Ina dibawa ni ban ma damu ba lokacin. Sai da na zanna na ji jikina ya ɗan fara ciwo sannan.
Umar Ilyasu Mahuta shine mahaifin Ibrahim, ya kuma bayyana irin yadda mataki da hukumar Hisba take ɗauka a matsayin wani mataki na ɗaukar doka a hannu tare da yunƙurin tunzura al'umma.
To in aka bi komin tsaurin mutum aka bi shi da lalama, in ya ƙiya ne sai hukunci ya shiga a tsakanin shi. To wannan su to me laifin su? Kana zaune wannan mai faci ne, shi kuma wannan rumfar da aka ɗauka aka aro ce ta mutanen da aka ɗaura auren nan za su abin da ya zo zai ɗauke aka wannan abu ya faru gare shi. Inda kashe shi aka ya za a yi.
Mun ziyarci gidan Malam Gambo Mai Faci da a yanzu haka yake kwance a saman gadon asibiti a asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya da ke Katsina sakamakon harsashin bindigar da ya same shi, sai dai babu kowa a gidan. Wurin sana'ar sama babu kowa kuma ba kayan aiki. Wannan ya sa muka garzaya asibitin muka kuma samu Amina Gambo, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, inda ta bayyana mana cewa mahaifin nasu bai san hawa ba bai san sauka ba, yana bakin aikinsa harbin bindigar jami'an Hisbar ya same shi.
Lahadi da marece gab da magariba an ɗauko DJ a nan anguwa ana yi a dalilin wani biki. To daga bisani ana yin shi can sai muka riƙa jin ƙarar bindiga yana tashi. Dan ni a lokacin bindigar ma da aka harba ta ƙarshe ƙararta tamkar a cikin jinin jikina aka harba ta. Ƙararta da kuma miƙewa ta lokaci ɗaya aka yi ta ne. To ina fita ne na ji an ce ai babana ne aka harba. Na rasa yadda zan yi, na dawo cikin gida nemo wanda muke tare da shi cikin gida wanda ƙanina ne ya fita. Kafin ya fita da yake akwai sauran yaran da ke waje, aka samu ɗaya daga cikin ƙannena wani ya kawo shi asibiti.
Su ma wasu mutane biyu, Bishir Ashasha da Usman Karya Noti, dukansu mazauna unguwar ta Kwanar Ɗanbukari, sun bayyana yadda lamarin ya faru a yayin da hukumar ta Hisba ta ziyarci unguwar.
Kusan sau uku suna harba bindiga. Suna zuwa ma abin da suka fara yi kenan. Suka fara harba bindiga, mutane suka ruga, aka watse, suka sauka daga kan mota suka yi ta bugun mutane.
Amma ukun nan dai suke da bindiga, suke harba bindiga, suna ta harbe-harbe cikin mutane. Ba kuma wai su ɗaga ba sama, sadda suka shigo titin sun ɗaga sama sun halba, amma da suka shigo cikin mutane sai suka aje ta kuma suna halba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masanin shari'a kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Barista Ahmad Ɗanbaba ya ce daga cikin dokokin da suka kafa wannan hukuma ta Hisba babu inda aka ba su damar yin hukunci bari har ta kai ga yin amfani da bindiga a yayin gudanar da aikinsu. Ya ce a ganinsa in dai haka ne to hukumar tana wani abu da za a iya cewa ta wuce gona da iri.
Ta shari'ar musulunci ko addinin musulunci rayuwa ce gaba ɗaya. Komi naka akwai abin da aka ce ga yadda za ka yi shi. Amma ba a ce wai a tocar mutum ba ko a kashe shi ko ana ba. Saboda in ka duba sashi na 34 na tsarin mulki na ƙasa, wato 1999 Constitution as amended, kamar yadda aka yi muku kuskure, an ce duk ɗan adam yana da wannan 'yancin, yana da mutunci, a mutunta shi, kada a wulaƙanta shi, ka a ci zarafin shi. Haka ba shari'a musulunci.
To sai dai hukumar Hisbar ta bakin jami'in da ke magana da yawunta Nafi'u Ma'aza Aqilu a tattaunawar da muka yi da shi ta waya ta musanta batun da ke cewa ta yi harbin bindigar, inda ta ce ba harbin bindiga ba ne ya jikata mutanen da suka samu raunuka, Illa dai jifar duwatsu da 'yan unguwar suka yi, don haka a ganinta duwatsun ne suka samu majinyatan, amma ba dai harsashin bindiga ba kamar yadda ake yayatawa. Ya ce tabbas jami'an rundunar tsaron da gwamnan Dikko Radda ya kafa domin yaƙi da 'yan ta'adda, kuma wasu daga cikinsu na tare da jami'ansu, sun harba bindiga, amma sama suka harba ta da manufar tsoratar da mutane a wajen, musamman da suka lura duk da sun bi ta ruwan sanyi, amma mutanen unguwar ba su saurara ba, sai suka taso masu da jifa har ta kai ga sun raunata wasu daga cikin jami'ansu tare da lalata wasu ɓangarori na motocinsu. Ya ce hakan ya sanya su harba bindigar sama kafin daga bisani suka samu suka tsira. Ya ƙara jaddada cewa duwatsun da 'yan unguwar suka yi ta jifa ne suka raunata waɗanda ake cewa an harba da bindiga. Mazauna unguwar tare da iyalan da ibtila'in ya faɗa mawa sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta tsawatar ma hukumar game da yadda take gudanar da ayyukanta. A ganin su hukumar na wuce makaɗi da rawa wajen tafiyar da ayyukanta.
Gwamnati dai abin da muke kira ni a na party, ita gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, ko ba ka ba? Ka ga dai kamar shi wannan yaron ai yanzu yake ta ko jiya SS zai je abin nan zai thumbprint na final SS ɗin shi, bai je ba yayi. Idan suka kiya suka ce ba za a yi an wuce shi ba, sai ya repeating ɗin shi ba.
Gaskiya su san dai abin da su san abin da za su dinga yi, kuma ba wai cikin mutane za su dinga ko yin abin da suke yi ba.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, shi ya buɗe wannan abu a matsayin ci gaba na gari. To abin da suke gaskiya wuce gona da iri.
A ƙarshe Barista Ahmad Ɗanbaba ya yi kira ga jama'a da su zama masu bin doka da kauce ma duk wani abu da zai tada hayaniya a tsakanin al'umma.
Al'umma da nake kira mu sani cewa zaman mu lafiya shine mu bi doka, kuma ba ma kamar doka ta addinin musulunci. Addinin musulunci ya zayyana mana yadda za mu rayu mu gaba ɗaya. Sannan ita kuma hukumar Hizba ta tabbata cewa doka ta ƙawata, kuma ba wai an ce dan doka ta ƙawata ba su yi abin da suke so, su ji tsoron Allah kuma su biya doka ta ce. Doka ta ce kada a zo a ci mutuncin wani, kada a wulaƙanta wani, a mutunta kowa. Kuma a sani cewa ba wanda ya ƙarfi hukuma, ba wanda ya ƙarfi a hukunta shi.
A kwanakin baya ne dai hukumar ta Hisba bayan soma aikace-aikacenta ta ɓullo da wasu dokoki, daga ciki har da soke DJ baki ɗaya a faɗin jihar, kuma ga dukkan alamu hankalin hukumar ya ɗauku fiye da komai wajen ganin an bar taron DJ ɗin gaba ɗaya, batun da wasu daga cikin al'ummar jihar musamman ma matasa ke ganin an hana su rawar gaban hantsi. Ismail Abba daga nan Jakadiya.